Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Duhu, kashi na biyu. Da sauri wani sashe na zuciyata ya kwaɓi sashe na farko tare da yunƙurin dakatar da motar zargin da nake ƙoƙarin shiga ta hanyar gayyato kyakkyawan zato zuwa cikin zuciyata. Mai yiwuwa ya baki ne domin yana da kyakkyawan fata akan cewa za ki zama ƙwararriyar lauya mai ma'ana, shi yasa. Sai kuma na shiga girgiza kai kamar wata ƙadangarwa ina faɗin ina. Abana ba za ka iya taɓa aikata hakan ba. Mutumin da ko kiyashi baya iya kashewa saboda tsananin tausayin da yake da shi? Ta ya zai iya kashe rai? Ran ma fa na ɗan uwansa. Kai, ba zai yiwu ba, auren mage da ɓera. Na ja dogon numfashi. Amma idan ban zarge shi ba wa zan zarga? Ta ya wanda bai ɗanɗana miya ba zai san gishiri ya yi yawa? Me yasa ce Baba Haris kan lokaci kawai suke jira? Tabbas wannan lamari mai matuƙar kwance notukan ƙwaƙwale ne. A take ma jikin ƙwaƙwalwata ya shiga hasko mini yadda zama na biyu ya kasance a makonnin da suka gabata kamar yanzu abin yake faruwa. Kotun ta cika fiye da lokacin zama na farko, da alama akwai sababbin mahalarta wannan wajen, waɗanda ba a yi zaman farko da su ba. Alƙali da lauyoyi duk sun gama hallara. Don haka alƙali ya umarni ga wakilin kwamishinan 'yan sanda da ya bayyana a gaban kotu tare da hujjojinsa. Inspekta Bukar ya fito sanye cikin kakinsa na 'yan sanda, ya tsaya a cikin mambarin shaida. Kotu na sauraron ka, alƙali ya faɗa. Ya mai shari'a, sunana Inspekta Bukar Usman, kuma ni ne zan wakilci kwamishinan 'yan sanda a wannan shari'a. Alƙali ya kalle shi da kyau, kana ya ce ci gaba da bayani. Ya gyara tsayuwarsa yana riƙe da wata farar takarda da farin envelope. Ya mai shari'a, mun samu gawar Alhaji Haris ne a cikin bola a unguwar Saminaka, bayan da muka shafa kwana 3 muna bincike a kan ɓatan shi. Lokacin da muka same shi, gawar ta sandare. Mun sami yanka a wuyansa da hannunsa na dama, wanda suke nuni da cewar an yanka masa jijiyoyi ne da abu mai kaifi. Mun ɗauki gawar muka miƙa ta ga ƙwararrun likitoci masu binciken gawa. Ya ɗan tsagaita, sannan ya ɗago takardar da take hannunsa. Wannan takardar tana ɗauke da bayanin likitoci a kan gawar. Ya ɗaga envelope ɗin. A cikin wannan envelope akwai hotunan gawar da muka ɗauka a lokacin da muka same ta. Aka karɓo shaida aka miƙa a alƙali. Ya karkace kai ya fara nazarin shaida, sannan ya kafa tsinin biransa a jikin takardar ya fara rubutu. Ni da ke zaune a cikin 'yan kallo na kalli Umma. Umma, wannan abin da yake rubuta shi ake kira da record of proceeding a ilimin shari'a. Na faɗa ƙasa-ƙasa a saitin kunnenta. Ta yi min murmushi, an gaida barista Amira. Amma me ya amfanin wannan record ɗin? Na ɗan yi murmushi domin ina son a mini tambayar da ta shafi shari'a. Na ce yana rubuta duk abin da shaidu ko lauyoyi suka faɗa ne domin ya nazarce su a tsanake kafin ya yanke hukunci. Daga nan ba wanda ya sake magana a cikinmu, muka mai da hankalinmu a kan shari'a. Ko da muka ankara har lauyan masu ƙara ya fito gaban kotu. Ya mai shari'a, ina da su, ya amsa da alamun alƙalin ya tambaye shi ne. Za ka iya farawa. Ya rankwafa, na gode ya mai shari'a. Ya juya ga inspector. Inspector, da wani lokaci ne kuka samu gawar shi kuma a wace rana? Da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Litinin, 5 ga watan Janairu, 2015. Ya gyaɗa kai. Waye ba ku masaniyar inda za ku samu gawar? Ko har a bola kuka je binciken? Ya girgiza kai. A'a, wani ɗan jari bola ne ya ga gawar yayin da yake tsince-tsincensa a bola. Shi ne ya saka ihu har ya janyo hankalin jama'a da ke wurin, wanda wasu daga cikinsu ne suka kirawo mu a waya suka sanar mana muka je. Na gode, Inspector. Alƙali ya kalli lauya mai bada kariya. Ko kana da wata tambaya da za ka yi wa Inspector Bukar? Ya miƙe cikin girmamawa, ina da ita ya mai shari'a. Kotu ta baka dama. Barista Usman Salis ya fito a hankali ya taka zuwa gaban Inspector Bukar. Inspector, me yasa kuke zargin cewa Hajiya Aisha ce ta kashe mijinta? Saboda ita ce suspect, wato abin zargin mu ta farko, domin ita tafi kowa kusanci da Alhaji Haris. Hasali ma ita ke jinyar shi. Ko a ranar da zai bata, ita kaɗai ce take kusa da shi, kuma ita ta shayar da shi maganin da likitoci suka yi ikirarin cewa shi ne ya zame masa guba a ciki. Sannan ba kowa a gidan sai su da 'yan aikinsu biyu.
Madalla. Ya juya ya kalli alƙali. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci ta yi duba cewar kasancewar Hajiya Aisha kusa da shi a wannan rana bai kamata ya saka a zarge ta ba. Ta yiwu wani ne ya amfani da wannan damar domin ya jefa ta a matsala. Ya rankwafa sannan ya koma mazauninsa. Barista Al'amin, ka gabatar da hujja ta gaba, cewar alƙali. Barista Al'amin ya sake miƙewa don ci gaba da aikinsa. Ya gyara rigarsa. Na gode ya mai shari'a. A wannan gaban, ina so kotu ta bani dama na gayyato likitan da ya bincika wannan gawar. Kotu ta baka dama. Idan daktan yana kusa sai ya matso ya gabatar da kansa. Wani lokutan matashi fari mai manyan idanu ya fito, yana sanye da farin kaya kamar barbela, ya tsaya kusa da inspector a cikin mambarin. Barista Al'amin ya matsa kusa da shi. Da farko, ya sunanka? Sunana Dr. Mubarak Bello, kuma ni ne na jagoranci likitoci a binciken gawan Alhaji Haris. Ya faɗi da buɗaɗɗiyar murya amma a nutse. Madalla, yanzu za ka yi rantsuwa akan cewar za ka faɗa kotu gaskiyar abin da ka sani. Lauya ya karanta rantsuwar, Dr. Mubarak ya karɓa masa da kwatankwacin yadda ya faɗa. Sannan lauyan ya gyara tsayuwarsa. Ya ce, mai binciken ku ya nuna muku akan gawar? Lokacin da aka kawo mana gawar, mun ɗauki samfurin jininsa da bai gama bushewa ba. Da muka auna, mun gano cewar an shayar da shi ƙwayoyin magani ba bisa ƙa'ida ba. Maganin ne ya zame masa guba a ciki, shi ne ma ya haddasa masa zubar kumfa daga bakinsa. Dakta ya faɗa a sanyaye. Ya gyaɗa kai alamar gamsuwa. Bai yi magana ba, sai daktan ne ya ɗora da zancensa da faɗin. A ɗaya ɓangaren kuma, bincike ya nuna an yanke jijiyar wuyansa ne, wacce Hausa ake kiran jijiyar mu kwana lafiya. Sai kuma aka yanke jijiyar hannunsa da abu mai kaifi. Wannan ne ya janyo zubar jini sosai a jikinsa. Abin ruɗewar shi ne, ƙwayoyin ne suka fara kashe shi, ko kuma tsinkewar jijiyar ne silan mutuwarsa? Domin sanannen abu ne, dama ita wannan jijiyar da ta tsinke kai tsaye ake mutuwa. Cewar dakta. Umma, kin san me ake kiran wannan tambayoyin da lauya yake yi masa a shari'ance? Na jefa Umma tambaya, ta gyaɗa kai alamar a'a. Ban jira ta yi magana ba, na ci gaba da magana a dokance. Waɗannan tambayoyin su ake kira examination in chief, kuma lauyan da ya gayyato shaidar shi yake yin su. Irin waɗannan tambayoyin su ake cewa open questions. Ta yi murmushi. Me hakan ke nufi? Na ce buɗaɗɗen tambayoyi. Irin waɗannan tambayoyi ne suke baiwa mai bayar da shaida damar bayyana iya abin da ya sani akan kes ɗin da ake yi. Daga nan bata kuma tanka ni ba, ta ci gaba da kallon shari'a. Ni ma sai na saka baki na kwaɗo na mai da hankali na akan shari'a. Lauya mai ba da kariya, kana da tambayar da za ka yi wa Dr. Mubarak? Mai shari'a ya tambaya. Babu ya mai shari'a. Ya amsa daga can inda yake bayan ya miƙe. Alƙali ya yi wasu ‘yan rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya fuskanci kotu. Barista Al'amin ya juya ga alƙali ya ce, ya mai shari'a, zan so a bani dama don gabatar da shaidata ta gaba. An baka dama. Baba mai gadi, idan kana kusa sai ka matso. Lauya ya faɗi yana fuskantar taron jama'a da ke wurin. Ba ka jin hayaniyar komai sai ‘yan kusanniyar da ba za a rasa ba. Daga ɓangaren masu kallon shari'a, wani dattijo da ba zai haura shekara 70 ba ya fito ya nufi mambarin shaida tare da tsayawa. Lauya ya karanta masa rantsuwa kamar yadda ake yi ga duk wanda zai gabatar da shaida a kotu. Shi ma ya mayar da kwatankwacin rantsuwa yana kallon lauyan a tsorace. Da farko, ya sunanka, kuma me ya alaƙarka da marigayi Alhaji Haris? Sunana Dauda Minjibir, ni mai gadin gidan Alhaji ne. A ranar 2 ga wata, ina nufin ranar da Alhaji ya ɓata, da misalin ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2 na rana, kana ina ne? Me kuma ya faru a wannan rana? Da alamun razana a tare da shi, ya ce, ina bakin ƙofa inda nake gudanar da aikina na gadi. Ka saki jikinka baba, nan wuri ne na samar da adalci. Kada ka tsorata, ka faɗi gaskiyar abin da ka sani. Ya gyaɗa kai yana haɗiye yawu. Ba wani wanda ya shigo gidan kafin lokacin. Ya yi jim alamar tunani, can ya nisa. Gaskiya babu wanda ya shigo. Kusan duk tsawon yinin babu ma wanda ya shigo ko ya fita. Banda ni da Hajiya, sai fa Malam Mudassir da ‘yarsa Amira da suka shigo lokacin da na idar da sallah azahar. Ya amsa, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Kai me ya fitar da kai gidan? Kuma da wani lokacin ka fita? Na fita ne wuraren ƙarfe 1 da mintuna haka, kuma Hajiya ce ta aike ni siyan kati. Lauyan ya gyaɗa kai alamar gamsuwa.
Hajiya Aisha da ke tsaye a ɗaya mambarin cikin matsanancin damuwa da ɗago suka haɗa ido da baba mai gadi. Bata ce komai ba sai sauke na nauyi ajiyar zuciya da ta yi. Inda ka je sayan katin yana da nisa ne daga gida? Da nisa kam, amma fa ba sosai ba. Ita yaushe ta fita? Bayan kamar minti 30 da dawowata daga aiken, ta fito cikin hanzari ta shiga motarta, na buɗe mata ƙyaure ta fita. Nan fa ɗakin sauraron shari'a ya ɗauki hayaniya, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa a kan momi, saboda wannan shaida da baba mai gadi ya bayar. Alƙali ya ɗan ƙwanƙwasa gavel, wato gudumarsa, yana faɗin oda, oda, nan kotu ne ba gidan biki ba. Babi na uku. Reshe yana neman juyewa da mujiya. A take jama'a da ke wurin kowa ya shiga taitayinsa suka tsuke bakinsa ɗib. Barista Al'amin ya juya ya kalli alƙali, ya ce, ya mai shari'a, Hajiya Aisha ta aiki baba mai gadi ne don ta samu damar buɗe abokin aikin ta ƙofa su shiga gidan don aiwatar da mugun nufinsu. Ko da iya wannan hujja, zan so wannan kotu mai adalci da ta yi duba na tsanaki akan wannan shari'a, sannan ta yanke wa Hajiya Aisha hukunci daidai da laifin da ta aikata. Duba da ta aikata manya-manyan laifuka har guda biyu. Na farko, laifin sace mutum, wanda hakan ya saba doka ta 102 a kundin laifukan jihar Mambiya. Laifi na biyu shine laifin kisan rai, wanda hakan ya saba doka ta 225 a kundin laifukan jihar Mambiya. Na gode ya mai shari'a. Ya ƙara zance yana rankwafa alamun girmama alƙali, ya koma mazauninsa. Alƙali ya dukufa kan takardunsa ya rubuce-rubuce, sannan ya ɗago yana gyara zaman gilashinsa, ya dubi sashen lauyoyi. Barista Usman, kana da tambayar da za ka yi wa mai gadi? Ina da ita ya mai shari'a. Kotu ta baka dama, cewar alƙali. Ya miƙe cikin nutsuwa ya nufi mambarin shaida. Ɓangaren baba mai gadi ya tsaya a gabansa. Malam Dauda, a lokacin da Hajiya Aisha ta fito da zimmar aikenka, shin ka lura da yanayin fuskarta? Akwai alamar fargaba, tsoro ko rashin gaskiya? Ya girgiza kai yana faɗin a'a, fuskarta ɗauke take da murmushi ta iso gare ni. Bayan ka dawo, a ina ka same ta ka bata katin? Sannan fuskarta ta canza daga yanayinta na farko? Ya dafa mambarin da hannunsa. Mai gadi ya ɗan yi jim alamar tunani, sannan ya haɗa zaren maganarsa. A falo na same ta zaune tana waya. Bata ma samu damar yi mini magana ba, sai dai ta yi mini inkiya da na ajiye mata katin, na ajiye na fita. Amma lokacin da take wayar, fuskarta da yanayin damuwa. Shin ka ji abin da take faɗa a wayar? Lauyan ya kuma jifan shi da wata tambayar. Kafin ya amsa, na matsar da bakina sai tunkunan ummata tare da yin wuf, na ce su kuma waɗannan tambayoyin da yake yi masa, su ake kira da cross examination. Kuma ɗaya lauyan shi yake yi wa shaida tambayoyin. Kuma waɗannan tambayoyin su ake kira da close questions. Umma ta yi murmushi, murya ƙasa-ƙasa ta ce a kusarkin magana kenan. Kina sane da nan dai kotu ne ko? A dinga lura. Umma, ai ilimi kogi ne, sannan kogi ma bai ƙi daɗi ba. Shi yasa nake ta zuba kamar ruwan famfo. Shi yasa nake ta zuba kamar ruwan famfo don na fahimtar da ke kan shari'a. Muktar da ke gefe na a zaune ya ce yaya, su kuma close question ɗin ya ake yin su? Na ce da shi close question saɓanin open question ne. A irin wannan yanayi ba a son buɗaɗɗiyar tambaya. An fi son wacce kai tsaye ake jefa tambaya ga waɗanda ake zargi, kamar ma ana ƙoƙarin tabbatar da laifin a kansa. A irin wannan yanayin, idan ɗaya lauyan yi wa shaida open question, shine zaka ji ɗaya lauyan ya yi objection, saboda abokin aikinsa ya saba ƙa'ida kuma yana so a dakatar da shi. Haka ma idan lauya ya yi close question a inda ake buƙatar open question. Duk ina yin wannan zancen ne cikin wani irin yanayi na rashin walwala. Ko da na kai duba na sai na yi tozali da abba na tsaye a cikin mambarin, wanda ban lura da lokacin da ya tashi daga mazauninsa ba saboda zancen da nake yi da su Umma. Da alama dai su ne suka gayyace shi zuwa mambarin, don kuwa banza ba ta kai zomo kasuwa. Kotu za ta so ta ji cikakken sunanka da kuma alaƙa da ke tsakaninka da marigayi Alhaji Haris. Barista Usman ya faɗa yana kafe shi da ido. Sunana Mudassir Sabi'u Ƙawara, kuma ni yaya ne a wurin Alhaji Haris, shi yake bi na. Ya amsa muryar shi wasai. Madalla Malam Mudassir. A ranar 2 ga watan Janairu, kana ina ne da misalin ƙarfe 2 na rana? Sannan za ka iya tuna abubuwan da suka faru a lokacin? Lokacin na je gidan ƙanina marigayi Alhaji Haris, ni da ‘yata Amira. Kuma mun je ne sakamakon kiran gaggawa da na samu daga Hajiya Aisha cewar jikin ɗan uwan nawa ya motsa, yana cikin wani irin yanayi.
Ya nisa cikin damuwa sannan ya ci gaba da magana. Bayan mun isa gidan, na tsaya a ƙofa ina gaisa da babu mai gadi, yayin da Amira ta shige ciki a kiɗime. Don tun lokacin da ta samu labarin hankalinta ya kasa kwanciya. Shi ya sa ma ta bi ni gidan, saboda tana tsananin son babanta Haris. Bayan wani ɗan lokaci sai ga Amira ta fito a gigice tana shaida min halin da ta same shi a ciki. Ban yi wata wata ba, nima na bi ta ciki har ina tuntuɓe. Ba inda ba mu duba a ɗakin ba, amma ba mu samu alhajin ba. Daga nan muka shiga neman mutanen gidan a ruɗe, sai dai abin mamaki ba kowa a gidan sai babu mai gadi kawai. Hajiya Aisha da ke fuskantar shi ta kalle shi cikin wani yanayi mara misaltuwa. Barista ya faɗa, sannan ya juya ga alƙali ya ce, ya mai shari'a, bayanan wannan shaida sun tabbatar da cewa Hajiya Aisha ba ta gidan a lokacin da aka sace Alhaji. Ita da ba ta nan, ta ya za a zarge ta da saka hannu a wannan al'amari? Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi duba na tsanaki a wannan shari'a, sannan ta samar wa Hajiya Aisha adalci. Na gode ya mai shari'a. Yana zancen ne tare da motsa hannuwansa. Bayan ya gama faɗa ya koma mazauninsa. Alƙali ya dukufa kan takardunsa, ya shiga zane su da ruwan tawada, sannan ya ɗago. Barista Al'amin, kana da abin cewa? Ina da, ya mai shari'a. Ya fito ya tsaya ƙiƙam a gaban kotun. Sannan ya ce, ya mai shari'a, ina so kotu ta gayyato mini Amira domin na mata wasu tambayoyi. Ƙirjina ya shiga lugude, fargaba ta ratsa ni jan an ambaci sunana. Amma kafin na lalubo ma'adanin saita nutsuwata, na ji muryar mai shari'a ta karaɗe ɗakin. Idan Amira tana kusa ta fito, ko tana son ganinta. Sai da ummata ta dafa ni sannan na dawo daga duniyar fargabar da na shiga. Na miƙe jiki a sanye, na ja daskararrun ƙafafuna na fara takawa a hankali kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki. Lauya ya jefe ni da ƙayataccen murmushinsa, sannan ya matso kusa da mumbarin. Ki gabatar da kanki a gaban kotu, sannan ki mana bayani iya abin da kika sani ya faru a wannan rana. Ya kafe ni da ido. Na kawar da kaina daga dubansa, na kalli inda momi take tsaye cikin yanayi irin na wanda ya taka sawun ɓarawo aka gurfanar da shi a gaban kuliya. Ita ma muna haɗa ido da ita, na kawar da kaina kamar munafuka. Na fara magana cikin rawan murya. Suna na Ruƙayya Mudassir S. Kawara, wacce aka fi sani da Amira. A ranar 2 ga wata da misalin ƙarfe 1 da mintuna, ina ɗaki na a kwance ina karatu, na ji abba na yana magana da Umma akan cewa ya sami kiran gaggawa daga matar Baba Haris, wai jikinsa ya motsa, don haka zai je can. Da hanzari na fito kamar an harbo ni da kibiya, na tsaya a gabansa na ce, Abba, ni ma zan je. Bai ce min kanzil ba, sai gyaɗa kai kawai da yayi. Dama ina sanye da hijabi, kawai sai na bi bayansa. Mun jima kafin mu samu abin hawa. Bayan mun isa gidan ya tsaya a ƙofa, ni kuma na wuce ciki da hanzari, don na ƙagu na ɗora idona a kan babana. Na sauke zancen ina mayar da numfashi kamar wacce ta shiga gasar tsere. Lauyan ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, kotu tana sauraron ki. Ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da bayani, ba wata barazana a nan. Na saita nutsuwata, sannan na ƙulla zaren zance na da cewa a haka na ja daskararrun ƙafafuna kamar waɗanda suka yi kwanaki a masarrafan sanyi na tunkari ɗakinsa. Ƙirjina sai dukan tara-tara yake. Duk da cewa a matuƙar tsorace nake, amma hakan bai hana ni ci gaba da tunkarar ɗakin ba, kamar dai wacce ake ja da mayan ƙarfe. A ƙofar ɗakin na ja na tsaya cak, bugun zuciya ta yi daɗu, sakamakon wani sautin gurnani mai matuƙar ƙarfi da yake ratsa masarrafar jina. Ga wasu ƙananan sauti kamar sautin motsin ɓeraye yayin da suke ganiyar ɓarnarsu. Na tura ƙofar tare da zura kaina a cikin ɗakin mai tsananin duhu, da alama fitilar da ke haska ɗakin a kashe take. Na shiga leƙe, sautin gurnanin sai ƙaruwa yake da ɗayi. Ɗan hasken da ya shiga ɗakin ta dalilin tura ƙofa da nai, shi ne ya mana jagora tare da ƙarfafa mana gwiwa. Na tura ƙofar gaba ɗaya na afka cikin ɗakin, kamar wacce aka ingiza. Amira, nan kotu ce fa ba dandalin baje kolin fasaha ba. Ki je da bayananki kai tsaye yadda kowa zai fahimta. Alƙalin ya tunatar da ni cikin muryar gargaɗi. Na yi saurin ɗora hannuna akan bakina ina zare ido kamar ɗan sane a gaban hukuma. Na aro jarumta na ƙara da tawa, na fuskanci mai shari'a na ce, amin aikin gafara. Sabo da yi ne, abu ga mai sha'awar rubuce-rubuce shi yasa na manta. Lauyan da ke tsaye a gabana ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. Muna sauraron ki. Na sake ajiyar zuciya sannan na ɗora da labarin. Baba Haris na gani kwance a kan gado, bakinsa na zubar da kumfa kamar wanda aka jiƙa omo a bakin nasa. Ya ɗaga mana hannu alamun na zo. Na ƙarasa gare shi yana ta yunƙurin ya min magana amma ya kasa motsa leɓensa. Hawaye suka fara sauko min.
Zan juya na fita ya kafe ni da idanu yana dakatar da ni da hannunsa. Da alama yana so ya tunatar da ni alkawarinmu da kuma amanarsa da ya damƙa mini ne. Ban tsaya ba na fice da gudu, na isa ga abbana da ke wajen ƙofa, na ba shi labarin halin da baba yake ciki. A tare muka koma ɗakin. Sai dai me, babu Baba Haris, babu dalilinsa, ya yi ɓatan dabo. Nan muka shiga dudduba ko ina a cikin ɗakin, har ƙarƙashin gado, amma ba shi ba dalilinsa. Abun mamaki, kare da tallan tsire. Wannan abu sai ka ce wanda ya layar zana? Na faɗa a raina. Dalili kenan da ya sa muka shiga kiran sunayen mutanen gidan muna neman su. Ƙarin abun mamakin ba kowa a gidan, har momi da ta kira mu. Dalili kenan da ya sa muka haƙura muka dawo gida. Abba na ya kai rahoto wurin jami'an tsaro. Yana zuwa nan nai shiru, alamar na ƙare labarin. Lauyan ya dube ni. Madalla, na gode Amira. Sannan ya juya ga alƙali yana motsa hannuwansa. Ya mai shari'a, da wannan bayani na Amira ya kamata a fahimci cewa reshe ne ke neman juyewa da mujiya. Domin kuwa yanzu na fara zargin cewa Malam Mudassir yana da hannu, ko kuma in ce yana da masaniya akan yadda aka tsara kashe Alhaji Haris. Ina nufin ya haɗa hannu ne da Hajiya Aisha don yin kisan. Da haka nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta ba mu dama domin mu zurfafa bincike akan wannan shari'a mai cike da ruɗani. Na gode. Ya koma mazauninsa. To fa, abokan hira, ya kuke ganin wannan bayani na Amira ya alakanta cewa Malam Mudassir yana da hannu a cikin kisan Alhaji Haris? Na ga dai a bakin gate ta bashi, kuma nan ta da ta same shi, bayan da ta je ta ga mutumin da idananta. Yaushe har ya fitar da shi daga cikin gidan? Ta ya suka haɗa baki da shi da Hajiya Aisha suka kashe Alhaji Haris? Shin wai ina ita Hajiya Aishar a lokacin, bayan ta kira su a waya ta ce ga abin da yake faruwa? Lallai gidan duhu. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.